Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Mai sauraro bai manta, mai sauraro ko masu bibiyan mu basu manta ba, a wannan aji na how to read in English language. How to read in English language in a simple way. In a simple way. Class 2, class 2, lesson nawa? Class 2, lesson 26. Class 2, lesson 26. Class 2, lesson 26. Yawa, idan mai masu bibiya ba su manta ba, mun yi yadda AY yake ba da AY da AI yake ba da sauti a karatun Turanci, wasalin AY da kuma AI. A wancan darasi da ya gabata mun yi inda yake bullowa a karatun Turanci, dukansu suna ba da sautin A ɗin Hausa. Dukansu suna ba da sautin A ɗin Hausa. Idan ba a manta ba, mun rubuto kalmomi da dama a ƙarƙashin kowanne a cikin wannan ainihin darasi da muka yi da ya gabata a wannan aji albarka na How to Read in English Language in a Simple Way, wato ajin koyon karatun Turanci a sauwaƙe. Kuma kamar yadda nakan faɗa a kowane lokaci, in har ka iya karatun Hausa baka iya karatun Turanci ba, to insha Allah kana bibiyar mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru, za ka amfana sosai da ganin yadda za ka iya turancinka a sauwaƙe, a karatun turancinka a sauwaƙe cikin jin daɗi insha Allah, ba tare da wahala ba. So da haka a yau muna sa ran za mu tafi sentences da suka shafi ainihin wannan wasali na AY, kasancewa mun riga da AY da AI, kasancewa mun riga mun yi su a wancan darasi, mun gina kalmomi da dama da suka shafe su. So da haka yanzu za mu tafi sentences. Sentences. Mu ga irin yadda ake ainihin a gina magana a ta yadda su wa'annan ɗin za su fito a cikin wannan magana, wa'annan wasila. To, sentence na farko aka ce, bari in rubuta, ina rubuta, mai bibiya yana kallo yana karantawa saboda ya jarraba kanshi, ya gwada ya gani shin idan na zo na yi karatun zai daidai da abin da shi ma ya karanta bayan ya yi amfani da fahimtan shi. Na san ana nan ana bibiya kafin in karanta. Idan mai sauraro bai manta ba, zai dinga gani yana kallo kai da kyau, zai ga irin yadda wayannan wasula suke fitowa suke tasiri a cikin wannan ainihin jimloli, wato sentences. Sentence number 1 aka ce, he said that he cannot wait when it is raining. Bari in maimaita. He said, AI mun yi shi. He said that he cannot wait when it is raining. To, iko Allah, a wannan jimla, wato wannan sentence, idan mai koyi kalla da kyau zai ga gaba ɗaya wasalin AI ne ya yi tasiri sosai a wannan sentence ɗin. Nan AI na wajen said nan, sai nan wait AI, sai kuma raining shi ma wasalin AI.
AY bai fito a wannan sentence ɗin ba. To, za mu je sentence na gaba mu gani shi kuma yaya shi ya zo. Sentence number 2. Muna da some rich men always spray money in any ceremony. Idan mai koyo kalla da kyau, shi kuma nan a wannan wasalin shi kuma a AY shi kuma ya tasiri sosai a wannan ainihin sentences ɗin. Sentence number 2 muka sami some rich men always, always ɗin za ga AY ne ya sama W, muka sami ways kenan ko always spray, nan ma AY ne ya yi tasiri sosai shi ma a wannan kalma money in any ceremony. Some rich men always spray money in any ceremony. Da fata an fahimci wannan sentence ɗin, wato wannan jimla. Sai sentence number 3. Sentence number 3 muna da sometimes rainfall wash away paint of some houses. Paint of some houses. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga da AY ɗin da AI ɗin sun samu fitowa a ainihin wannan sentence da aka rubuta na number 3. Nan ga AI, nan kuma AY. To, da fata an gane. Number 3, sometimes rainfall wash away paints of some houses. Paint of some houses. Kafin in ci gaba, bari in ba da wannan takaitaccen sanarwa. Idan masu ga duk masu bibiya na a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru, idan kuma kai bako ne, to ga sanarwa ya zo akan cewa sanarwa ce mai muhimmanci. Akwai aji ne da aka buɗe a WhatsApp, aji ne kuma shi ma mai albarka ga duk wanda yake da sha'awa yana yin rajista, insha Allahu za mu fara karatu da shi a wannan aji na How to Read in English Language in a Simple Way. Da zaran ka yi registration, in Allah ya sa da za mu fara karatu. Ina maimaita hakan ne saboda kar ma mutum ya tunanin cewa in ya rijista za a ɓata mashi lokaci. Aji ne wanda yake idan har kana da sha'awa za a bi sau da ƙafa yayin da a ta WhatsApp ɗin kana karatu ina ji wanda da kake kuskure kuma ainihin in gyara maka har abubuwa ya dinga tafiya daidai. Duk wani abu dai sai dai an fara za ka gani insha Allahu. Ai da abin yake shine a wannan aji na WhatsApp akwai ajin koyar da karatun Turanci, wato azuzuwa ne guda uku: akwai ajin koyar da karatun Hausa, akwai ajin koyar da karatun Turanci, akwai kuma aji na uku, ajin koyar da gina magana da Turanci, wato ajin How to Speak in English Language. To, duk wani mai sha'awa, ga namban waya na nan naka rubuta a ƙasan bidiyo ɗin. Daga nan za ka kwafe ka kira ko kuma ka bibiye ni ko ka kira ni ta WhatsApp insha Allahu don maka ƙarin bayani. Ga duk mai neman ƙarin bayani dai ga lamban wayan nan. Sai na je ku insha Allahu. Na gode. Yawa, kamar yadda muke yin wannan sentences ɗin, a kullum nakan ba masu bibiya na ko masu koyo a bayani cewa wannan sentences ne ana yin shi ne don a kwatanta ma mai koyo irin yadda su wayannan kalmomi da irin wayannan wasula da ake koya maka yadda suke bullowa a kalmomin Turanci kuma a karatun Turanci daban-daban. Shin jarida ne ko textbook ne na Turanci ko na wani darasi na makaranta? To, da zaran ka gansu za ka iya karanta su a sawwaƙe in Allah ya so yarda. To, shi yasa ake yin wannan sentences don ya zama mai koyo misali akan irin abubuwan da ke gudana A ainihin karatun Turanci. Da fata an fahimci irin dalilin da yasa ake yin irin waɗannan sentences ɗin. Aka ce number 3, zan maimaita: sometimes rainfall wash away paint of some houses. To kun ji, kun ga wannan kenan. Sai mu je sentences na gaba, inda muka sami number 4. Number 4 aka ce May Day. May Day is a day remember by a category of teachers, by a category of teachers. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga inda shi kuma nan AY shi ma ya tasiri sosai ta hanyar bullowa a wayannan kalmomi da aka rubuta da su. May Day, nan AY ne ya yi tasiri da nan. May Day is a day remember by a category of teachers. Da fata an ga an fahimci wannan. Sai mu je sentence na gaba. Shi kuma za a ga shi kuma me yake nufi. A sentence na gaba shine number 5. Sentence number 5 aka ce, "Please, please try to say the right things, the right things. Please try to say the right things." Shine sentence number 5. Sai sentence number 6. Sentence number 6, wato jimla na shida a Hausance: A drunkard sways, a drunkard sways on the road. A drunkard sways on the road every day, every day. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda shi ma nan ya bullo. Number 6, a drunkard sways on the road every day. Nan ga AY ɗin, nan ma ga AY ya bullo a wannan sentence ɗin. Iko Allah, shi kuma wannan sentence shi ma babu wasalin AI. To bari mu je na gaba. Ka yi haƙuri. Ba sentence number 7, wanda shine na ƙarshe a karatunmu na yau a wannan aji na How to Read in English Language in a Simple Way. Aka ce a painter, okay. A painter is waiting to be paid. Is waiting to be paid. A painter is waiting to be paid. To nan dai gashi AI, nan ma AI, sai nan ma AI shi ma zalla a wannan sentence ɗin. Wani wurin kuma za a ga yadda wasalin AY ɗin da AI ɗin duk sun yi tasiri a cikin ainihin wannan sentence ɗin. So da haka yanzu zan maimaita domin masu bibiya su ji irin yadda karatun ya ƙara jin yadda karatun ya kasance. Aka ce sentences, in ba manta ba na yi bayanin cewa na wasalin AY da AI da muka riga muka yi a wancan darasi a wannan ajin na How to Read in English Language. Number one, he said that he cannot wait when it is raining. Sentence number two, some rich men always spray money in any ceremony. Sentence number three, sometimes rainfall wash away paint of some houses. Number four, May Day is a day remembered by a category of teachers. Sentence number five, please try to say the right things. Sentence number six, a drunkard sways on the road every day. A drunkard sways on the road every day. Wato mashayi kan yi rangaji a kan hanya kowace rana. Ma'ana idan mutum ya sha giya ya ƙoshi, za ga yana tafiya yana tangal-tangal, ya nan ɓare, ya yi nan ɓare, ya yi nan ɓare, ya yi nan ɓare. To wannan ainihin tafiyan da yake yana rangajin nan ko tangaɗi, to shine ake kira sway. To a drunkard sways on the road every day. Sai number seven, a painter is waiting to be paid. A painter is waiting to be paid. To da fatan an fahimci wannan darasi da kyau. Idan ba a manta ba, na ba da sanarwar a wannan aji na WhatsApp, kuma zan sake maimaitawa a taƙaice. Da duk mai sha'awa yana iya registration, yana iya register, sai mu fara insha Allah. Kuma ga lamban waya ta nan a ƙasan bidiyo ɗin da nakan ɗora. Duk mai neman ƙarin bayani zai ɗauka ya kira domin a mishi ƙarin bayani idan yana da duka duk mai sha'awa. A yau wannan darasi mai albarka zai kawo ƙarshe. Da fatan Allah ya sanya ma wannan aji ko wannan darasi albarka. Kuma insha Allah ga duk mai son ko kuma mai bibiyan wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru, muna nan fa za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattu kuma lafiyayyun darussa domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Ba don komai ba saboda mu yi ta warware ma masu koyo ko masu koyon karatun Turanci, musamman waɗanda suka iya karatun Hausa yadda ya dace. To idan su zo wannan aji a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru ke YouTube, in Allah ya sa da samu sauƙi na koyon karatun Turancinsu cikin sauƙi, cikin jin daɗi. Da fatan an fahimci, ana fahimtar duka bayanan da nake yi dalla-dalla, kuma Allah ya ba mu sa'a. Na gode da irin addu'o'i da ake min da fatan alkhairi a kowane lokaci ga da masoyana da masu bibiya na suke min. Na gode, Allah ya saka da alheri. Da fatan Allah ya buɗe ƙwaƙwalwan duk mai koyo ya dinga fahimtar karatun nan cikin sauƙi. Mu kuma da muke karantar da ku a kowane ala kulli halin, muna addu'an Allah ya ƙara mana basiran da za mu yi fahimta a sauwaƙe. Na gode sosai, Allah ya haɗa mu a darasi na gaba.